Maulanmu Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fassara Shehu Ibrahim, Khalifa Maulanmu Sheikh Usman Bauchi, radiyallahu ta'ala anhu, akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله ورجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا ولبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي. To, yake cewa ƙarasa, laqad mananna alayka marratan ukhra. Wato bayan wannan ni'imomi da Allah ya yi wa Annabi Musa, abin da ya roƙan nan, rabbi shrah li, har zuwa qad utita su'laka ya Musa. Sai Allah ya ce, ai ba wannan, bayan na baka wannan, wa laqad mananna alayka marratan ukhra, ai na baka da zai maka marratan ukhra. Idh awhayna ila ummika ma yuha, mun yi wa mahaifiyarka wahayi. In ya wani an iqdhifi fi tabuti faqdhifi fil yammi falyulqihi fi ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Cewa ai yanzu za ki samu ɗa, in kika haife shi, za ki haife shi shekarar da ake kashe, dama kamar kafin da muka yi wanda ya wuce, shekaru da yake yana ta kashe mutane, ya kashe wajen kusan 900,000 a kashe. To, dama kuma wata ta to ai kai yanzu in kana ta kashe 'ya'yan Isra'ilawa, to waye za su bauta mana gaba? To sai ba da sanarwar to a riƙa yi da wannan shekara an haifi, an haihu kar a kashe, shekara mai zuwa sai a kashe. To aka yi, ya zama shekarar nan da za a yi Annabi Haruna yayansa shi aka haifa, shekara mai zuwa Musa aka haifa. To sai gashi aka haife shi lokacin da ake kashe mutane. To shi ma wannan ni'ima ne da Allah ya ce muka kare ka, sai muka yi wa mahaifiyarka wahayi cewa ta saka cikin, tana tsoro, ta saka ka cikin akwati. Ake cewa lokacin da aka mata wahayi ta yi akwati, to yanzu ya za ta yi? Dole ta tafi wajen mai yin akwati. Ta je wajen mai yin akwati, ta ce wallahi, ta ce za ki ce wallahi wani sirri ne nake son zan ce ai ba abin da za ka ki koyi ba komai, ni ba zan gaya wa kowa ba. Ta ce wallahi ɗana ne, ina tsoron kar a kashe shi, zan saka shi a cikin wannan akwati. To sai aka ce ai sai ya munafunce ta. Sai ya tashi, sai ya ji ana cikin taro, sai ya ce wa Fir'auna, na zo maka da labari.
Sai Allah ya hana bakinsa yin magana. Yayi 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 magana, sai a kulle shi, tafi da kana kawo mana wasa a fadar sa. Ya sake maimaitawa, da ya zo na uku kam, sai Fir'auna ya ce a dake shi, nuna ai rashin kunya ne, kullum sai ka zo gaban sarki ka ce za ka yi magana, ashe in ya zo zai zo ya faɗa, sai Allah ya toshe bakin shi. Tunda ai Allah shi ke sa a yi magana, to bai yadda a yi magana ba, saboda rufin asiri, ta nemi sirri, yana so ya tona. Amma an ce ya ce in Allah ya yarda wannan mutumin naki kuwa, wannan yaron naki, in dai shi ne zai zama annabin Allah, ni ne zan zama cikin wanda zaka fara imani da shi. An ce shi ne ma ya bashi labarin cewa ana neman ka za a kashe ka. Shi kenan a cikin da su da ya misali cikin ko saka shi a cikin abubuwa da ta amfani sa shi a cikin kogi domin ya tafi. Makiyin shi Musa ne za su zo su duke shi a cikin ba kai ko alaihim mahabbatan. Amma Allah sai ya ce, ai na riga na saka soyayya da a ciki. Allah ya saka kai ko alaihim mahabbatan. To da duk wanda, wato duk wanda ya kai sai yana sani. Wannan sirrin ya sa lokacin da aka yaro shi ne Fir'auna ya ga alamomi da yawa da cewa kun san nan wanda shi ne kusa da ake nema, amma babu yadda ya iya. To da iyali ta ce masa, ai yanzu wannan kuma da ake yi wanda aka kashe shi, mu bar shi mu da shi yaro da sai zama shi ne ma dan Fir'auna, yana shiga ma irin na Fir'auna lokacin dan wanda sai zama shi ne ɗansa. Fardan na kai lawa mai kuke ka ra'ayin hawa la ta dama Allah ya riga ya ta alƙawari cewa za mu dawo miki da shi, bayan dawowa da shi kuma za mu sa shi ya zama cikin annabawa, cikin mursalai. To daga nan
ولتصنع على عيني. ولتصنع على عيني.
Walitusna ala aini. Walitusna ala aini. Sai ai na riga na shirya ka, na tarbiyyantar da kai, wato ya zama duk abin da ake ciki Allah ya, wato Allah tun farkon daga kaya daga cikin nashi da cikinsa da saka shi a akwati da har inda yake, Allah ce muna kallon ka, na sa ka da daidai, wato na riga na shirya maka, ina kallon ka. Fa idan shi ko taqulu hal adullukum ala man yakfulu.
Na'am.
To shikenan, kaji a can karatu ya baka cewa Allah ya haramta masa shan kowane nono. Ba kowace mata ta zo sai ya ƙi karɓar nononta. To shikenan, sai dama kuma ita uwar tana cikin tashin hankali, ta damu sosai, ta rasa yadda za ta yi. Allah ya ce ba don mun ɗaure baki ba da za ta tura kanta da Allah ba ko yaro da ya mata da sauransu. To sai qalat fi musihi abu rabbi a cikin Muhammad ya ce to saboda haka ki zo da labarin shi yadda ake za ta labarin an samu wani yaro an sake shi a gidan sarki, gidan Fir'auna kenan. Ta je ta zauna daga gefe, Ubangiji ya gaya mana an gama. Wadanda da kaka.
إذ تمشي أختك فتقول هل
Istamshi taqulu hal adullukum ala man yakulu. Sai ƴan uwar ta safadi wata wanda suke uwa ɗaya sai ta ce masa, ita ce musu, a ba zan nuna muku, istamshi taqulu hal adullukum, ba zan nuna muku ala man yakulu wanda za su wato wanda zai abin da raine shi ba. Farajana ila rabbika qarara wala ta. Saboda haka sai aka ce to tun yanzu ka ana ta nema ga yaro yayi kwanaki, sarki yana son sa bai da mai shayarwa da yake ikon Allah. Saboda haka sai aka ɗauke ta ɗauko uwar Annabi Musa ne ta kawo ta gidan, ana kawowa sai ta kama nono, ta kama nono. A abin mamaki, duk wanda sai Allah ya ba lokacin sai ya zama cewa ya yi masa bai kamar shekara. Saka da ta lafiya to lalle shi kan hankalinsa tashi yake. To da uwar ta zo ta kama nono, sai aka yi jinga da ita za a yi tafiya. Har ana ci a Fir'auna yana ci karatu da jiya ne za ta ikon Allah ya yi wa duk matan da kowace aka yi nononta an yi karɓa, amma ke kuma gashi kina zuwa ya karɓa ta cikin gidan masu albarka ne, muna da wannan albarka, duk wanda ya zo ya kama nonon sau irin jikinmu zai sha.
To duk dai Allah ya rufa saboda man yutisna ala, saboda Allah ya tsara shi dai shi ne zai zama annabi Allah, shi ne kuma zai halaka Fir'auna. To gaban karatu, duk abin da Allah ya tsara baka da ikon ruwa ne, ba ka ne ba ka da shi. Allah ya ce shekaru yana kashe ƴaƴan Bani Isra'ila, yana neman sashi kai ko gashi, amma da yake Allah da yake kawo Fir'aunan gidan Musa mai kawo shi, kuma ya ɗauko uwarsa ya kawo ta gidan Fir'auna ɗin ko. Sannan aka dawo ana biyan ta, tana shayar da yaro, ana biyan da girma da karramawa. Allah ma ya ce karki ji tsoro, wala ta hazar, ai karki ji tsoro a da kula da wurin farjaful farajana ga kan karara wa qatalta nafsan fa najjaynaka min al-ghammi. To a cikin karatun mu jiya kaji da yake da duk Allah yana gaya masa kan ba la kan mananna alayka marratan qur'ani. To shine ga ni'imomin ba ka ƙara jin su, mun kiyaye ka lokacin da kake jariri, kuma ka tafi lokacin da ka tafi ka tatta nafsan fa najjaynaka min al-ghammi. Sannan lokacin da ka je ka samu Kibdawa da Bani Isra'ila suna fada, da je rabawa kan zai taimaki shi ɗan uwansa Isra'ila din, to sai wajen ya dan mako kasa Musa fa kaza alai, sai Musa ya buge shi haka, sai faɗi, sai mutu. Qala hadha min amali shaytan, ya hadha wannan aikin shaytan ne. To shikenan, bari ta nafsan, Allah ya kashe wannan ran ba ka kashe, amma ka kiyaye ka, saboda bayan asiri ya tono an gano cewa za ba a san wanda ya kisan ba, amma yanzu an gane wanda ya yi da wannan, muka sake rufa maka asiri, muka ce maka to ka fita ka bar gari kar wa fatannaka fituna, to mun jarrabe ka fita fitnoni ne da yawa, duka fitnoni da ka samu a cikin rayuwa, Allah duk mun kiyaye ka. Walakin sinina fi ahli Madyana. Sannan bayan nan, bayan ka ji lokacin da muka sake da ka fito ka samu ‘yan matan nan na Madiyana, waje da kuma da wanda lafiya su gona wajen bin mara ta ce za ta ba ka kuma qala ta la la ta yi zira fi'a wa abuna shaykhu fil wa sakila wa masu mata wal layla fa qala bi li ma anta ilayhi khairin faqir wa ja'at ilayhi wa tamshi ala siya qala inna abiya liyajdak as'ala ma saqait lana falamma ja'u qasa ila qasas qala la taqaf najawta min zalik qalat idahuma ya abati sta'jir inna ghayra man قال إني أريد أن إحدى ابنتين هاتين على أن تجعلني فإن أتممت. To lokacin Allah ya ce fa da ka ni da babban suna jira sha ruwa, suka ce ai ba su da ƙarfi, suna jira ne wasu irin manyan maza ba su iya ture-ture da maza ba. Saboda haka cewa a muna jira wa'annan mazan su gama sha, sannan mu kuma mu ba mu sha, ba mu da ƙarfi, ba mu muna shi ba ba mu da cizo ne ba zai iya fitowa ba. To saboda haka amma suka ce akwai wata ƴan rijiya a gefe wancan, amma da tana rufe da babban dutse. Dutsen nan sai mutane sun haɗu mutum kamar 10 za su iya daga wannan dutsen, amma shi saboda ƙarfinsa ba zai Musa mutum ne mai ƙarfi, haka ya ɗaga dutsen, ya ɗaga dutse, aka sha ruwa, suka koma gida da wuri. To aka za su jira har sai ga shi wanda ya dawo yau, suka dawo da wuri yau, suka ce ai gaskiya ne, ai mun samu wani a kayan sai a ji a kira shi. To Annabi Shu'aibu shine baban yan mata. Lokacin da ya zo ita ta ce akan za a biya shi a Ahlul Baiti, ba ma a biya mu, muna yin dan Allah, duk abin da muka yi dan Allah, wai muna yi ne saboda wai irin yaren da ake a duniya na maka ɗaukar mini. A'a, yayi da kyau kan isa ila isa, in mutum ya yi maka masa da kyau, amma kar ka ce na yi ruwa da ni, a na yi masa dan Allah, shi kuma Allah shi zai maka. Amma kar a yi irin wai a yi na malami kaza ba na yi maka ba za ka yi, amma kar a yi komai za a yi shi dan Allah. Yace mu Ahlul Baiti mun yi irin wannan don ajira masa aita lana akan saka maka saboda shayar da mu da kai. Da ya zo sai ce a su bayan Allah a Ahlul Baiti ba a biyan su, suna yin abin Allah ne. To falamma ja wa kasa Allah ga wannan sinina fi gari Madina ɗin nan kwana 10 da ya zauna gida, kaji kissa ya kwana 10 ne, shekara 10 ne, saboda annabin Allah da ya zo nan da wida din ya kai tabbata ya hadai ala hatta tula bi samaniya hijab. Ina san yanzu to shikenan, Saboda wannan aiki ɗan uwa da yarinyar ta ce Kirista daktar ƙawiyul amin, wannan baba ya kamata ka ɗauke shi aiki don yana da ƙarfi kuma yana da amana. Sai ya ce to ina son auren maka ɗaya daga cikin wayannan ƴan matan, su biyu ne, ina auren maka ita, amma sadakinta shekara 8, amma inda zai fi cika shekara 10 yana da kyau. Wannan ya muza sai shi ne sini da isti'adi Madina, ka zauna a can Madina ka yi musu shekara 10 kuma jita ala kadir. To yanzu shi kenan, don wannan duk ana ba shi labarin lokacin da ya zo gindin bishiya ne, ana magana da Allah ne, ana ba shi labarin yanzu ka zo a daidai. Dama duk shirye-shiryen da muka yi maka da zama a wajen Fir'auna da fitowa daga je ka yi aure, to yanzu ka zo a daidai lokacin da ake neman ka. Sun maji ta alaƙa ya Musa, sai Allah ya ce wasana'atuka li nafsi.
واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Wasana'atuka li nafsi idhhab anta wa akhuka bi ayati wala taniya fi zikra. To na shirya maka, sana'atuka li nafsi, wato na shirya maka ni da kaina ne tarbiyyantar da kai saboda wannan ranar. Izhab anta wa akhuka bi ayati, yanzu yanda za a yi kai da ɗan uwanka Haruna da ka nema annabta nan, yanzu ka za ku tafi, ku tafi wajen bi ayati, ku tafi da ayoyi na wayannan guda tara da Allah da aka bashi ya je wa Fir'auna da su. Su ne sanda da hannu wanda za a yi da haske, shine bisinina, shekaru na yunwa, wa naqsin minas samarati, da abun nan ‘ya'yan bishiya, shekarar da aka babu abun nan, babu, an yi fari. Sannan kuma aka huɗu kenan. Sai wa arsalna alaihim tufana, karatun da muka yi jiya, tufa da ruwa, wal jarada da fari, wal kummala da kwarkwata, wadda badiya da faɗi, waddama guda jini, ga tisi ayati ila fir'auna wa qaumi innahum kanu law kana min muslimin, ko a wani karatu can. To bi ayati, ku tafi da wannan ayoyin na guda tara wajen Fir'auna, ku je ko zai wa'azantu, amma wala taniya fi, kar ku kassara wa ku kar ku don kar ku mance da zikiri na, kar ku san saurara kuna wannan wa'azi ko kuna zikiri ambato na. To kaji ba shi ambaton Allah ba abun wasa ba, ya zama kullum a zuciyarka. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya zama kullum baki ka yana cike da zikirin Allah, saboda shi al'amarin zikirin Allah babban magana. Shi Ubangiji daman yana da halittu guda uku. Ɗaya halittar cikakkiya ce, babu na ƙasa a jikinta ko kaɗan. Ɗaya halittar ita kuma naƙasassiya ce, ba ta da kamala ko kaɗan. Ita kuma ta uku tana da kamala wani lokaci, tana da raguwa na ƙasu wani lokaci. Su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Su mala'ikun Allah kullum cikin ibadar Allah su, babu wani saurara ko zai sha, babu, ba ci ba sha, ibadar Allah kawai mala'iku Allah kuma ka yi su ba zo wannan cikakke ke. To sai halitta na biyu su ne jamadat, abubuwa su bishiyoyi, su abun nan, su dabbobin na duka. Su kuma kullun dama ba wani ibadar mu da muke nan ba ita bace ibadar su. Kaga su kuma maganar zikiri da sauransu su da wancan ana cewa, amma irin wannan din dai suna da na ƙasa. Su kuma kamar mala'iku kuma ba su da wani aiki, kullum cikin dabbanci ko su. Sai ɗan adam, sai Allah ya kawo tsakani, wani lokaci yana da ya zama da dabba na kasu da ya Allah ta kana lokacin da zo babu wani abun da ni kuma zan yi mana don na gode maka. Sai ka la ilaha illallah. Sai ya ce la ilaha illallah. Ai la ilaha illallah kowa ya ta kuma ai ga magari. Ya ce Musa ka ce la ilaha illallah. Ya ce ana wanda za ka ce ana ba ku ana nu ana wanda biyu na min ba la ilaha illallah. Wanda Allah sun zai faɗa shi da annabawan da suka duka la ilaha illallah sun cewa kuma man qala la ilaha illallah da kala hizi, wanda kala hizi amina bin azabi, wanda duk yake cewa la ilaha illallah kuma ne zai kiyaye shi kuma daga wuta, daga ya shiga cikin kiyayewa ta kuma zai kiyaye daga wutar jahannama duniya da lahira. To da ka aiwaita la ilaha illallah. To sai ya zama dan adam shi yana tsakani, Shi yasa yanzu shi yake ba mu a karatu gidan shi ne kamar da azumin nan, sai mu yi koyi da mutanen da hanyoyin da Qur'ani ya zo mana. Mala'ika Jibrilu shine ya kawo manzon Allah Alqur'ani. Ko mu kuma manzon Allah shi ya karanta mana Alqur'ani. To in watan Ramadan ya zo, sai ya zama wata ya girmama wa'annan abubuwa mutane wannan, kowanne ya kamata mu ɗauki aikin shi. Sai mu ɗauki halin mala'ika Jibrilu daga lokacin da muka yi suhur har zuwa shan ruwa, duka cikin ibada muke. Ka gani, abinda kawai aka ɗauke mu, abinda ya zama uzuri a gare mu shine abubuwan da ya zama dole, wanda ya kama ka kamar dole, kamar wani abu da ya zama na bayan gida da sauransu. Amma dai kana cikin halaye ne na mala'iku, saboda lokacin ibada kaɗai kake ciki, ba ci ba sha, kari ba barbara ba komai, ka riƙe, ka ɗauki hali na mala'ika. In dare ya yi kuma sai ka ɗauki hali irin na manzon Allah, ɗan adam kenan lokacin za ka yi komai na ɗan adam. Shi kenan. To in Alƙur'ani ba yana gaya maka mu yawaita zikirin Allah saboda mu zamo kullum yake wala taniya fi zikiri, kar ku yi mance da zikiri na, kar ku rafa, kar ku saurara, ya zama kullum kuna ambato na.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. To, ku tafi wajen Fir'auna, innahu tagha, saboda Fir'auna nan ya wuce, wata ya yi girman kai, ya wuce iyaka fashi shi cewa ya shi Allah ne wa adrakum ala shi girman babu wanda ya faɗi haka, shi ya ce shi Allah ne. To Ubangiji ce abun Fir'auna ya wuce iyaka. Iza ba ya daga faqula, amma duk da haka faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Duk da haka ku je, amma kun je wajen zakar ku tafi ku kira shi da hankali, fatu ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. In ka je, ma'ana su shugabanni sarakuna, in za ka je wajen su ka yi musu magana, magana da hankali. Misali yanzu irin shugabanninmu da ake da su, in za ka yi masa hukunci da wani abun da wani lokaci in abu ya matsu ne ba a samu wanda zai, wanda kai ba za ka iya zuwa wajen su ba, ko ba ka samu wanda zai kai zuwa wajen su ba, shine wani lokaci za a iya faɗan sa haka a midiya ta saki. Amma abu da ya dace, duk wani babban shugaba wanda yake wani ɓarna, to ka same shi, ka neme shi, ka je ka masa nasiha kai da shi. Fakura da qawlan layyin, ka masa abu mai taushi, ka masa magana da hankali ne suka duba irin wannan al'umma da Allah ya baka yanzu, ba kai ne Allah ya baka wannan, ka ji tausayin su ɓangare da ka zana a insecurity ɗin nan, a duba a musu kana ƙoƙari, amma a ƙara, amma a ƙara himma. Wani waje ana himma, wani waje ana furan kai ne, ka san abu ne sai a hankali. Ai wallahi mutane ba a iya musu a ranka ne, haka ne, haka ne, ai sai Allah. Amma ai tunda Allah ya baka aro, ai lokacin da ne da kai musu nima. Ai ma akwai wani waje da nake gani, ko akwai wani kamfani da nake ganin wannan kamfanin an kawo wasu suna da sauƙi kuma za a samu ruwa da wuri. A'a, akwai wannan abinci ne yana tsada, dan kai ne an je waje kaza ana samu da sauƙi, an tura zai amfane su. Ai kwanakin baya ma an musu kaza a kai da a ce wato maganganu da hankali da za ka yi ma za ka kira shi, ba wai ka je kai kuma shugaba, ba wai kai ba ka samu mutane da suke suka ai karɓar na za ka yi ranka ne, ai ina ba zai bar kai, ai wallahi kana ma ƙoƙari, ai kana ma ƙoƙari ranka, ai banda ma kai waye sai haka, ai su wani su wani duk ba su ba, wataƙila da su wani ma sun yi abin da ya fi nashi, amma su yanzu na fadarsa ba za su zuga shi, ai zamanin kai, ai kaza kaza, ai ranka ne, ai sai kai shikenan. Duk wanda ya zo ya maka wata nan wani gwamna, wata gwamna cikin gwamnonin mu, ana zaune aka zai aka kawai sai ana farin ciki, sai cikin yara sai wani ce, a malam yau gwamna yana cikin farin ciki, ya taho mana ku zo ku gaisa. Shi kenan. Sai na zo ko na samu sa'a yana farin ciki, yana kare, yana ta zuwa masa godiya. Sai na shiga. Ya ce, a rai ya ke cikin alhamdulillah. Ya ce, ai alhamdulillah, ai kaga mutane su suna ta gudu, me ake faɗa a gari?
Shi wallahi ranka ya je gaskiya na gare ce gaskiya ba ka kyauta. Na ce gaskiya mutane suna kuka, ko gaskiya lokacin ana kuka. Ce mutane sun ce gaskiya ranka ya aka ce gaskiya ana kuka. Gaskiya. Da sai ya ga ta ko sai ne wanda ya ko da ya ga gona wannan fasto da kai bi ma inda ga shi ai ba ga musu haka. Ka zo ka zuga shi a tafi sai masa ƙarya. Duk da shi ne wata muna zama da shi, muna zaune aka aiko mu wajen shi. Mutumina ne sosai wallahi, mutumin kirki kuma har yanzu ya alheri. Da lokacin da yake gwamna ko an ja irin jiniya ɗin nan inda ya kwanta zai ci a tsaya. Yana tsayawa ko za mu koma ciki fito da jakan shi ya ce a ko ya ci ko 200,000 ne, ce doki 100, doki 100. Gwamna ne yana gwamnan sa kuma ba. Shi kenan sai wata ran muna zaune ya aiko ni da safe sai zo yake ce sai waye zo daga gidan shek? Sai na ce ni ne. Sai ya ta ce shigo, na shigo na same shi da lafiyar shi na kwanci a kan gado, ya samu kujera a gefe. Saboda haka sai na zauna muna magana da shi. Sai kai wallahi yana faɗa cikin abubuwa, sai ke cewa wallahi kullum na jin kunyan ku, na kasa yin ku komai. Sai na ce ranka da ba za ka iya yi mana komai ba, Allah ne yake yi. Abin da na ce abin da za ka iya kenan yanzu muna zaune muna jira ka mutunta yadda gidan shehi ka zo ka shigo da har ɗakin ka gashi nan daga ni sai kai akan gado wannan ka akwai, amma maganar za ka yi sai Allah ne in yayi za ka Allah za ka wallahi ba mu yi fushi ba, mun san Allah ne bai yi ba, amma ko ka yi ne ya ce ka kai mun addu'a Allah sa ne yi. To mutumin da muke haka da shi ko na zo na gaya masa ƙarya, ka zo za a ga irin kai zaki zaki ake. Mutum da rabi da sai yaron sai ya da wala ka zauna da bad luck tun da ka zo ka fara faɗa. Saboda haka ana son wanda suke kusa da masu mulki su yi ƙoƙari su riƙa gaya musu gaskiya. Su riƙa gaya musu gaskiya kuma su riƙa taimakon su irin wannan the same. Inda mu mun dan shiga cikin su muna yi. Wani bawan Allah dan uwa yana minista. Minista ne. Shi kenan da ya PA ɗin shi na ji wani ko dokta ne. To ana ƙoƙarin neman gwamna. To sai wani daga state ɗinsu ma ya yi resign zai je neman gwamna. To saboda haka sai shi ɗin mutumina ne sosai. Sai shi ɗin sai aka ce to yanzu da shi yana minister of state ne. Dan uwan su can da shi full minister da ya yi resign sai yake son a bai da shi ma a bashi full minister shi ɗin. To sai ya kira ni, wallahi malam mutane ne suka zo suka same ni suka mai shawara ta ya kamata in je neman gwamna. Na kiran kai wallahi ba mu yi istihara ba, amma wallahi ba mu kai wani ka neman gwamna ba, amma sai na yi istihara. Kawai yadda na ake da rikici a wajen gwamnan, wani zai nema, wani zai nema, haka ba mutanen gari. Na ce ni fa gaskiya na gaya maka ba sai na yi istihara ba, kawai da irin mutum neman gwamnan nan ba zai yi ba. To amma ba komai, ka je ka samu dokta, shi fiye da ina mu dokta ne. Dokta ya ce kai dokta dakata, ka gani dalilin wannan bawan Allah ka zama inda ka zama. Allah yana ɗaga tauraron wani da wani. Kaga yanzu kai PA ne na minista, yanzu in ya bar PA ɗin nan, in ya bar gwamnan nan, in ya bar ministan nan, PA ɗin nan kai kuma ba PA ba ne. Saka duk abun da za ka yi ka taimaka masa, ka taimaka masa don ya ci gaba. Amma ni shawarar da nake ba ku lokacin neman gwamna bai yi. Amma malam mutane to yi gaskiya na gaya mu shi kenan ko yayi resign ya je nemi gwamnan bai ci ma primary ba. Ba ka in za ka gaya mutum ka gaya masa gaskiya, abin da ya baka Allah ne ya baka. Da ka yi masa ƙarya ya baka kasan ƙarya ka yi masa don son zuciya, Allah zai kama ka. Shi ya yarda da kai ne ya kira ka, confidence ɗinsa ne kai. Wataƙila bai da wannan tunani. Saboda duk wanda ya kira ka ya ce dan Allah yana neman shawara, to dan Allah dan Annabi ka bashi shawara yadda take. Kar ka yi son zuciya. Ai bai kira kowa ba, kai ya kira, kuma Allah ne ya hana. Kaga duk abin da zaka ba wa wani shawara in dai ka san zai cuce shi, to ka gaya mai gaskiya, ranka dai gaskiya ne akwai cuta, amma ko ku ne manya in kace zaka wuce ba damuwa, amma dai abu akwai rigima. Kaga dai kai ka faɗi naka. A cikin shugabanni kullum ana neman mutane saboda yadda suke zafi, al'umma ta musu yawa, mutum ɗaya yanzu a ce wani mutum miliyan 7 Kowa yau kai ne ake jira sai abin da kace misali. To banda ba kiyayewa na Allah ya riƙe musu abu, ai abun ba sauƙi. Saboda haka suna neman taimako. Fa qula lahu qawlan layyinan, ka gaya masa magana cikin kwanciyar hankali, annahu ya tazakkar, ko zai tuna Allah, saboda wata waɗansu in kai ma da fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, tunatarwa yana amfanin mu'minai. Wani ya manta ne, wani in ka tuna mishi, in ka tuna mishi sai ya ji tsoro. To saboda haka shi shugaba ba zagin su ake ba, ba ci musu mutunci ake ba. In an ga abu ba zai yi wahala, manyan gari, manyan ƙasa su taru, kai kuma ka ba su tayan, saboda kar ka yadda da wannan zuga zugan ka da ake yi, saboda lokaci ne. Ka ba su tayan don su baka shawara, in suka baka shawara to zan duba kuma kai dama Allah ya ce wa shawirun fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Ka riƙa yawan shawara kana shugaba, amma da ƙarshe in abun ka ya zama cewa da ƙarshe in abun ka da ƙarshe in kaga cewa matsayin ka na shugaba, to tawakkal ala Allah, ka wuce ka gyara. Fa qula lahu qawlan layyinan tadhakkaru aw yakhsha. Qala la takhafa.
قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو قال ربنا إننا نخاف أن
قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. Kuna Ubangiji ya suka ce ya Allah ne cewa da aka yi bai gani ba sai yanzu ya gani, kan ina zuwa ya tayar da mutane aw ya riga ko kuma ya wuce bisa a kulle mu ko ya wuce gona da iri.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Qala la takafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Yace la takafa, Allah ai Allah ne. La takafa, kar ku ji tsoro, ai ina ce ku tafi. Innani ma'akuma, wannan sun samu magana kenan. Allah ma ya ce ni ma'akuma ma da kai. Innani ma'akuma kuma asma'u wa ara. Ku je, ai ina kallo, ina jin kuma duk abin da zai faru, ba komai, mu tafi kawai, ai ina yi, kar ku ji tsoro. Kai ba na farfara kula da wayan da umurce ku kula da wallahi nan da Allah ya tabbata daga nan ku bar ni kun da sauran aiki. La takafa, kar ku ji tsoro, innani ma'akum, ina tare da ku, kuma dukan mu wallahu ma'ana, inna Allah ma'ana. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar lokacin da suke cikin kogo na garin Hira, Saur ne ko Hira ne?
Saur.
Saur. To sun ɗauka za su tafi hijira kenan. Sai ci ga kafiran nan da zawon yin saukar da kanshi zai ga kafafuwan mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahzan, kar ka tsoro, inna Allah ma'ana. Baka da kowa kuma Allah yana tare da mu.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
فأتياه فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. فأتياه فقولا إنا رسول ربك. Ku tafi ku same shi ku ce mu manzanni ne daga Ubangijinka ya turo mu. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, wayannan bani Isra'ila da kake azabtarwa, kake wahalarwa, ka mai da su bayi, yanzu kan Allah ya yi lokaci ya yi su fita daga wannan ingi na bauta. Allah ya ce za mu zo ku arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzib. Azaba kuma ta kare, ka daina azabtar da su. Qad ji'naka bi ayatin wassalamu ala man ittaba. Assalam, wata aminci ya tabbata ga waɗanda suka bi shari'a. Ala man ittaba na'am.
قد جئناك بآية من ربك.
قد جئناك بآية من ربك.
Aha, na. Qad ji'naka bi ayatin, mun zo maka da wancan ayoyin annabi Allah ya cika tayi musu ayoyi. To yanzu ka sun zo isar da sako ne. Ba ta kura sai da rabbika fa asma na bani sauraka zibum. Qad ji'naka bi ayatin, mun zo maka da ayoyi daga Allah, suna wayannan guda tara ne. Wala qad ji'naka bi wassalamu, aminci ya tabbata ala man ittaba.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Inna qad uhiya ilayna anna al-azaba ala man kazzaba wa tawalla. Alaman kaga wancan, salamu alaikum ba guda wanda suka shirye, wannan kuma alama.
Inna qad uhiya
Inna qad uhiya ilayna, an mana, an yi wahayi a gare mu. Shi dai azaba yana tabbata ne ga wanda ya ƙaryata ayoyin Allah ko ya bujire ya ba su baya. Kaga can an ce wassalamu ala man ittaba huda, wanda ya bi shari'a salama tana tare da shi. To amma ai wanda ya bi ƙarya, ala man kazzaba da wanda ya ƙarya aya aka masa ayoyin Allah ya kasu aka masa wa'azi ya ƙaryata abu bayan ga ni'imomin da aka gaya maka, ga hanyoyin da yake cikin ibada, ga hanyoyin da yake cikin sadaka, ga hanyoyin da yake cikin yadda da Allah, duka duka sai yana shi a wannan zamanin da ne, zamanin yanzu wane mutu, yanzu wannan zamanin ba kai da suwa ne ba, ai ba za ka rayu ba. Ba ya ce maka sai mutu, in ya mutu kuma gobe za ka rayu ko ba za ka rayu ba. Allah shine hayyul la yamut. Ba hana ka neman aiki ba, ba hana ka zuwa wajen wani sana'a ba, ba hana a, amma ka yi shi da dalili. Allah ya yi shi mai arziki, ka je ka nema, kai kuma Allah ya yi ka talaka mai nema. Ka gode wa Allah da talaucin da ya yi maka, ba abu uzuri ba ne ko abu bujasha ka ce kai dole sai ka yi zalunci, dole sai ka ci abin mutane, sai dole a'a. In ka gane akwai zalunci, fitar da hannunka, alamar ka saboda wannan. Kullum Qur'ani yana gaya maka, yana karantar da mu, yana gaya mana daɗin duniya in ka zauna lafiya, yana gaya mana lahira, duniya da lahira in ka zauna da Allah lafiya, duniya da lahira ga abin da za ka samu. Yana maka wa'azi lahira, lahira, lahira. Haba ɗan adam, kai ba za ka wa'azantu ba? Lahiran nan ba kowane lokaci za ka iya faɗuwa ka tafi yanzu. Amma Allah ya maka gata, ana maka wa'azi, ana maka wa'azi kullum ka yarda da Allah. Komai kai in kai abu na sako ka tuba wa Allah, kai ta neman alheri, kai ta gina alheri wanda kake son ka gina duniya, kai gidaje, kai waye, kai waye. A'a, ga inda zai tabbata lahira duk shi ne. To kawai yanzu kana jin labari ko abin da kake jira, malam gaya mana me za mu yi, subhanallahi la ilaha illallah. Malam ka ji nan aka ce kar wala ta ya bi ƙasar rage wajen abubuwa kowane lokaci. Ya karyata ayoyin Allah kuma ya juya wa ambatan Allah, ya juya wa bayin Allah. Ana yi maka wa'azi, ana gaya maka da wannan magana su ne na yan ɗariƙa. In mutum ya yi bayani akan cewa yaya za a yi mutum ya yi zikirin Allah a ce masa gani, ya za a yi, amma kai kwata kwata juya maka kwakwalwarka. Allah ya yi fushi da kai, ya saka kana fushi da masu ambatan Allah. Allah ya kiyaye. Don Allah ne yake juya, Allah ne yake juya yadda ya faɗa. Sai mu mai da hankalinsu ya zama hankali, ba suna gani da ido amma ba sa gani, suna ji da kunne mun duk inda alheri yake kunnen nan ba zai ji musu ba. Allah ya juya, amma ban da haka ba, yaya mutum yana la ilaha illallah, mutum yana sallah, yana karanta alqur'ani, yana zikirin nan da kowa ke son ya mutu da zikirin nan, kai kuma an ce maka mushriki ne, ka yarda. Wai a me yake yi da zai mutum da ya riga ya yarda da Allah? Ai in ka yarda da Allah kuma an gama komai. A'a, ai suna bauta wa shi. Ta ina? Waye ce maka suna bauta wa wane? Waye suna bauta mishi banda Allah? Ai sun nuna mana hanyar Allah ne kawai, cewa yau a zikirin nan da muke yi, da wani shehi zai dawo ya ce mana ni fa ɗariƙar nan ni na baka ita, amma na gano yanzu ba ta da kyau, ba dawo mun da kayana. Ya aka karɓo Allah, ai sai dai kai ka tafi, mu kan muna kan hanya. Eh mana, saboda ai alheri ya koya mana. Ai duka abun nan da ka koya mini, in kai ka gama gabar ka kuma ya ka tafi. Amma mu alhamdulillah ka sa ni hanya, na gode wa Allah. To kai bawan Allah, in ba ka yi ka zama cikin masu faɗa da su, ba ruwanka. Allah ke jarrabe ka, duk Allah ya ce gabar mu, Allah ya jarrabe mu. Ana cewa wai in dai wannan abun da muke kafirci ne, to gabar mu da kafirci, mun gode wa Allah. In dai ce la ilaha illallah shi ne kafirci, to mun yarda da kafirci da la ilaha illallah.
Ba ga mutanen da Allah ya koya su wannan duk ana gaya mu saboda bala'in da ya same mu a ƙasar nan. Wallahi wannan bala'i ne da aka yi shekaru da yawa ana zagin bayan Allah, ana kafirta musulmai. Yasa yanzu duka duniya a Najeriya gaba ɗaya, ɓangaren mu da aka fi wannan cin mutuncin bayan Allah, mu ne yanzu muka rikici, mu ne ba mu da shugabanci. Komai na kowa ba zuwa rikici yake. Ko shugaban ka je ga Allah ma da gaskiya ne, wato abubuwa ya rikici. Na samu wani manya cikin manya ko ya wannan ka za a yi, kai baka san yau kai ne wani ba, wani da za ka yi kanka a kaji shi ne shugaban musulmai na wancan zamani, yau kai a kujerarsa kake. Saboda haka kai yadda ake yi, ka bai ka kira ya zuwa ga Allah. Saboda haka an ba da lokaci aka yi mutuncin bayan Allah, Allah ya fushi da mu gaba ɗaya. Saboda haka muka shiga bala'i da gaske. Maganar gaskiya ne. Man azani waliyan faqad azantu lil harb. Allah ya duk wanda yayi fada zai fada da waliyina, ni kuwa na buɗe za mu yi fada da shi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allazina amanu wa kanu yattaquna. Ko ka ji ko ka so, wa'annan bayan Allah da ake zaki, in ka koma gefe za ka ga bayan Allah ke. Saboda yanzu ka shigo garin nan baka san garin da Allah malam kuna tambaya wane ne kake ganin bawan Allah ne mutumin kirki, to insha Allah wannan kai ka da farko gidan dan dari kaza kai, ko na Tijjaniya ko na Kadiriya, cikin sunnan dai za a ce dattijo dattijo kai wani, in an je ta samu mai dari ne. To amma kai a zuga ka, to wai da ba shi ne za mu zauna lafiya? Ai shi yasa ai Allah aka zo kana me yasa yanzu wallahi amma yanzu misali za ka shiga Nijar, kana wuce bodar Najeriya sai ka ji hankalinka ya kwanta, kowa sai ya ji hankalinsa ya kana shiga Nijar, kana shigowa sai kuma hankali ya tashi in kika kama kuma ƙasa ɗaya ne, shugabanci ɗaya ne. Amma yanzu Nijar ba za su yi komai ba, malamai matsayinsu daban, sun san darajar malamai, bare irin su Senegal. Senegal duk manyan malaman su diplomatic passport suke da shi, ba ma magana ma bai malami ba musu. Sannan a shekara za a kawo wa malami gyaɗa da yake kuma tana sayan gyaɗa, za a kawo wa malami kamar ton da yawa na gyaɗa ya raba wa almajiran shi su noma, in suka noma kuma ya zo su saya da ba wa malami kuɗin riƙe almajirai. Sannan malami yana da daraja. Me yasa irin ƙasashen suke da daraja, mu nan namu bai da daraja? Saboda mu nan an sake ana cin mutuncin masu mutunci, ana zagin bayan Allah. To yanzu lokaci ya yi a dawo da hankali waje ɗaya, mu yadda da kowa yake la ilaha illallah ɗan uwanmu ne musulmi. Ba na bin ka sallah saboda kan dariƙa ne wannan daban, amma dai duk da haka dai ni ban ce maka kafiri ba. Mu zauna lafiya, mu yafe wa juna, mu gaya wa Allah mun tuba, mun tuba daga abin da Allah lokaci ba Allah ne, wai ba Allah ba ne security. Duk ma wajen suna duk su wani surutu kawai suke alaji, amma security gaskiya shine Allah. Allah ya saka wa shi da alheri, shi yasa ya kawo zikirin juma'an sabuwar shekara. Duk juma'an farko na shekara za mu zauna a Bauchi, za a fadar Sarkin Kano ake yi, saboda gajiyar shi aka dawo da shi Bauchi irin wannan. Za a tara dukkan malamai Tijjanawa da sauran musulmi. Shehi ya ce wannan yau mu saka Najeriya a cikin la ilaha illallah, Allah ya kiyaye ta. Ko banda shehi yana da mutanen da yake tura step by step suna tafiya irin su Zakiru, Allah ya ji kansu. Lokacin aikin su kawai yawo zawiya zawiya, raba addu'o'i, Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya. Saboda Allah na shi kaɗai ne mai yi. To amma ana ɓata masa rai, ana kushi masu rahin su biya masu hoton da su mutunci, sai ce wayannan wawaye da bar su da su, amma dai masu la ilaha illallah zan kare. To wallahi sai gaskiya ce mu kanmu mu yadda da kanmu tukuna, mu yadda da Allah, sannan kuma a koma ga Allah. Wallahi Allah zai komai. Ka je din tun da muka fara karatu na abun mamaki kawai Allah ke tura Suratul Kahfi, kaji samari su tsaya gaban sarki su ce sam su in dai za a saba wa Allah su gara da su. An taho, an taho, an zo an shiga cikin madad, kaji wani abun da ba zai yi ba Allah ya yi shi, abun da ba a tsammani. Kaji dai, kaji dai, duk kullum sai ana gaya mana a Ana cewa wannan abun ai mai sauƙi ne, mai sauƙi ne a wajen Allah. Saboda haka duk wannan rigimar da take faruwa, wallahi abu mai sauƙi ne a wajen Allah. Bayan Allah kawai za a samu a ce kawai Allah mun tuba, Allah ka yaye mana wannan bala'i, kawai sai Allah ya kawo canji. Sannan mutane su kama istighfari kamar yadda muka istighfari na cikin Ramadan, muka yi salatin annabi na cikin Ramadan, yanzu mun shiga la ilaha illallah da ne Allah ya mana mafita. To insha Allah za ga Allah ya kawo mana mafita. Shi Allah abin da yake so kenan. Ku damu da kanku, ku damu da junanmu, Allah ya damu da mu. Amma in an zauna kamar haka yanzu abin da ake ciki mu nan arewa za a ƙara cewa ba mu magana guda ɗaya, kamar yadda misali abokan zaman mu ko ina in kaje suna da dattawansu, suna da masu mutuncinsu, suna da wanda yanzu zai iya kiran ko shugaban ƙasa ne su tashi a gaba, ba ruwansu, su masa faɗa shi abu kaza da abu kaza su ba su yadda ba, kuma dole ya musu abu saboda shi ya yi believing, ya yarda shugabanni ne masu adalci za su yi masa duka kowane ɓangare. Amma muna kowa ana son a zama kawai haka za mu zauna ɗin jama'a, haka za mu ba wa Allah, haka amanar Allah take. Kuma kowannen mu yana da masuliya akan wannan abu, kowannen mu amana ce a hannunsa. In kai ƙarami ne, ka bi babba, ka yi masa ladabi. A ai masa adalci, ba ruwanka, ai kai ka Allah ya wuce ka bi ɗin ka gani ko za a yi adalci ko ba za a yi adalci ba. Eh, abin da Allah ya wuce ka kai kam ka yadda in so a dake ka a mammare ka, Allah ne yake shi kuma zai saka ne ko kai kuma babba ka ji tausayin na ƙasa shi ne. Amma ba kowa ya tafiya haka haka haka, to haka za a yi tafiya ba gyara, ba wanda su tashi a yi gyara, kowa yana ta kan shi kawai. Dole a samu manya a kowane ɓangare, a ciro a yi, dole a samu manya kowane ɓangare a ɗauko a saka. Kuma jama'a dole su kuma su yi haƙuri da wayar da aka zaɓa, wayar da aka kawo musu. Misali, ba ko ba harkar siyasa ba, harkar shugabanci na gari, state, za a ce elder statesman da suke faɗa ɗin, a nemo su elder statesman a addinance, limamai na gaskiya, malamai na gaskiya, ba malamin da zai zo wa'azi yana zagin wani ba. To wanda ya zagi wani kai ba adali ba ne. Kai mana duk wani malami ko mai karatu sai ka ya fara zage zage da wannan ba karantarwar manzon Allah ba. To haka ba za ka saka shi cikin malamai ba. In ka saka shi, ka saka shi cikin wanda ake kiransu malamai, amma ba ainihin rabbaniyi wanda Allah yake ji yake sauraron su, wanda Allah yake ji kunya. Kuma kai bawan Allah, kai da za ka zauna a da cikin Allah kala rasul, me zai yaudare ka kai zagin wani a cikin littafi wanda kai baka gani ba? Alqur'ani daga Bakara har Nasi babu inda Allah ya zagi wani. Har ma akwai inda Allah ya wala tasubbu allazina yad'una Allah wa yasubbu Allah adwan bi ghairi ilmi. Kar ku zagi dodanni saboda kar ba dodanni su zagi Allah. Haka Allah ya hana zagi. Tabbata da abi da ko wannan an ba da amsa. Laysa mu'minin bi la'an wala la'an wala fahajin wala bazin. Hadis manzo sallallahu, mu'mini baya zagin mu'min, baya zagin mutane. Mu'mini baya la'anta mutane. Hadisin manzon Allah ne. Wala bazi. To kai ina ka samu katunka? Malaman bidiya, malaman bidiya. To ina malaman sunna suke? Kai ne malamin sunna ne? Kai mana. Saboda ka sa ba mu yi karatu ba, zamanin mu an hana karatu, zamanin mu an hana girmama malamai, saboda akwai abin da mu yan tasha. Saboda zamanin da wanda suka yi karatu ba zai saurari wannan abu ba, saboda an jahi amma sun riga su shekaru 40 da an hana mu karatu addini a wajen malamai, an hana mu girmama kowa. Saboda haka yanzu maganar kasuwa ne kawai, kowane tsuntsu da irin ɗan uwansa yake. Yanzu mutane ba su da karatu, kawai jira suke a zagi su yi zagi. Zamanin zagi ne shi ne yake ci. Eh mana, to da yawa aka yi mutane wanda ba yi za su fati a ɗaura auren su ba, ba yanka sa ba yanka rago ba, duk irin wani mutane su muka girma, irin su da aka girma. Saboda haka ba sa sauraron alheri, sharri kawai suke son ka faɗa shi. Amma ya mutum zai zagi bayan Allah ka ce Allahu akbar? A addini kake wa aiki, me yayi? Istighfarin da yake zaka la ilaha illallah shine kafirci? Don ya ce shi almajirin Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadir ko Shehu Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo yaƙin da yayi, jihadi da yayi, ya kwato ƙasar nan, ya kawo ya kakkafa su, ka ce masa a'udhu billahi. Ka kalli Shehu Dan Fodiyo ka ce masa wai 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 kana ce masa wai dan bid'a. To kai me kai?
'Yan gari kuma wanda annabi ya tara kace musu kafirai. Wai misali wanda ka samu ma musulmai kace kafirai, shi kuma kafiran ya shigo da su yayi jihadi ya kafa daular Usmaniya. Kai ne ka kafa kuma shi ne da ba sai sai shugabanni da ga ba kai ka wannan shi ne Allah ya samu daɗi. Kuma fitowar abin za mu tashi in za a yi wa'azi a wani gari sai mu za mu sarkin gari. Ku ji tsoron Allah, mutanen nan za su halaka mana kasan mu, kar ku ba su chance. Abun ba zai yi daɗi ba, za a lalata ƙasar da zage-zage nan. A tsakanin su na malamai hasara ko ya hasara cikin su wai za a gyara su su yi wa'azi. Aka yi ta yi, aka yi turanci su abu ya zama. Wata rana irin wannan abin da yake damu shi, mun yi zikirin juma'a a nan Kaduna, muka tashi shi zo mu tafi, na raka shi muka tafi garin lokacin wani tsohon shugaban kasa. Ke ya ce abu ya ce tsaro abin da ya kawo ni, na ji kun ce wai duka jam'iyyun ƙasar nan yanzu ba za su tsaye da musulmi ba, dole su tsaye da kirista. A akramaka Allah, saboda ya ce zaman lafiya ba daga ran da kuka kafa wannan, to daga nan ku shigo da sharri ƙasar nan. Ai majority shi ne. A kaza kaza. Yace ni ba da kai ba don ni nake yi ba, ni almajiri ne, almajiri zan mutu. Amma ku ne kuke za a wayi gari ana mulki a ƙasar na babu ciki. Shi nake ji muku tsoro lokacin su ne manya masu ba da mulki a arewa da sauransu. Ku yi gaskiya, ku ji tsoron Allah, amma ya za ku ce dole sai dai ka sai Kirista za a saka a cikin jam'iyyu misali, a saka din a gwada, amma saboda me? Ita abin da nake ji muku tsoro shine wai a wayi gari wata ran ana yi ba kwa ciki. Har sai ya ce shehu zo ka ji. To in sun ce haka ku kuna nan, to shi ma ga shi ya ga lokacin a ya gani. Rikan mu, iyayen mu, da malaman mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya yi mana dukkan masifa, duk abin da zai zama alheri Allah ya haɗa, duk abin da zai zama sharri Allah ya yi mana shi. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.